Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce bai taɓa sanin cewa mai gidan shi Yakubu Gowon shi ne ya rubuta wa Janar Sani Abacha wasiƙa inda yake roƙonsa a kan cewar kar ya kashe Obasanjo ba. Obasanjo, wanda yake mayar da martani a kan iƙirarin Janar Yakubu Gowon da rubuta wasiƙar da ya ce ya yi, Obasanjo ya ce da ya san Yakubu Gowon ne ya rubuta wa Sani Abacha takarda ya roƙe shi da kar ya kashe shi, da ya je ya gode masa a lokacin da ya fito daga kurkuku, inda Obasanjon ya ce ya ziyarci mutane da dama a ciki da wajen Najeriya domin gode musu akan rawar da suka taka wajen ceto rayuwarsa daga halaka. Ya ce da ya san Yakubu Gowon ɗin shine ya rubuta wa Sani Abacha takarda ya roƙe shi kar ya kashe shi, da ya je ya ziyarci Yakubu Gowon ɗin ya kuma gode masa. Obasanjon ya gode wa Yakubu Gowon saboda ceto rayuwarsa da ya yi a hannun Janar Sani Abacha tun a wancan lokacin. Gowon da Obasanjo sun yi waɗannan kalamai ne a wajen bikin addu'o'in Kirsimeti da gwamnatin jihar Plateau ta shirya. Obasanjo da Murtala dai su ne suka kifar da gwamnatin Yakubu Gowon a shekara ta 1975.